Ku ba mu kiɗanmu na unity.
Sanatan duka mai magana guda.
Kwamanda Musa ya ce in faɗa.
Sanatan duka mai magana guda.
In faɗo sanatan da ake faɗa.
Sanatan Yobe ta arewaci.
An faɗe shi yana da abun faɗa.
Sanatan duka mai magana guda.
Saboda alkhairan da ya shimfiɗa.
Sanatan duka mai magana guda.
Ya kula da uwa, ya kula da ɗa.
Sanatan Yobe ta arewaci.
Sanata Ahmed, kai kai ɗa.
Sanatan duka mai magana guda.
Wani maski na gaɗiyan gyaɗa.
Sanatan duka mai magana guda.
Musa Kiliyato na faɗa.
Sanatan Yobe ta arewaci.
Komai na faɗa kai ka faɗa.
Sanatan duka mai magana guda.
Don kwa kai ka ce mamu in faɗa.
Sanatan duka mai magana guda.
Gaskiya ɗaya ce ita ka faɗa.
Sanatan Yobe ta arewaci.
Wasu ba sa so su ji an faɗa.
Sanatan duka mai magana guda.
Sa'amu ne gurin mai buɗa.
Sanatan duka mai magana guda.
Lamba ne zai ɗan wani tsokaci.
Sanatan Yobe ta arewaci.
Tsokacin Yobe ta arewaci.
Sanatan duka mai magana guda.
Shukar da muka yi ta kai gaci.
Sanatan duka mai magana guda.
Yanzu ba mu da sauran firgici.
Sanatan Yobe ta arewaci.
Sanata Ahmed ke lokaci.
Sanatan duka mai magana guda.
Kowa kwaɗa gaya na ya ci.
Sanatan duka mai magana guda.
Wasu sun yi kwaɗan sun kasa ci.
Sanatan Yobe ta arewaci.
Ba mu ƙara da kwan 'yancin mu ci.
Sanatan duka mai magana guda.
Yomi za a yi da magulmaci.
Sanatan duka mai magana guda.
Mahaukaci mi zai yi da lokaci.
Sanatan Yobe ta arewaci.
Yobe ba ma tura matsoraci.
Sanatan duka mai magana guda.
A kuzance ko kuma furici. A faɗa a cika sai ɗan ƙwarai, sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawal meme da tsakar da aji gari.
A faɗa a cika sai ɗan ƙwarai. Sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawan mai da tsakar daji gari.
A faɗa a cika sai ɗan ƙwarai, sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawal meme da tsakar da aji gari. Almuhaimin zan sanyo a sarkin da ya kirkiri duniya. A cikinta ya ƙagi ƙasa-ƙasa, a ƙasashen yayi Najeriya. A cikinta ya ƙagi jiha-jiha, a jihohin yayi wata nahiya. Nahiyar Yobe ta arewaci iya aminta su zauna lahiya. A cikinta yayo Ahmed Lawal yayi mai sanata sai godiya. Raba na karɓin ya salatuka ga Muhammadu Khairul Anbiya, wanda ba domin sanadinsa ba sai mai shagali ya sha wuya. Sanadin kadarar ranunnuka a duka gobe da yawa har majiya. Da Muhammadu na yi tawassuli ko da yaushe dare ko safiya. Dole in sanyo ahalinsa kaf cefa ne shi ke da ɗaken miya. Daga 'ya'yan har matansa sa'adan da su kaunu taka kwalliya. Rabu sashi rufawa abin yabo ga masoya ɗaha abin biya. Dole ne kuma in sanya da ku uluma ubaradin zawiya. Rabu sasanata Ahmed Lawal ga kashi tun ƙahon jijiya. Allah ka sako ɗan samunu ma'ana ni rumbun kafiya. Wani saƙo ne aka banna kai har na yi rubutu zambiya. Saƙo na kwamandan Unity Musa kuke da manuniya. Kowa bata sai kun faɗa kan haƙƙin wasu ba ku da uzuri.
A faɗa a cika sai ɗan ƙwarai. Sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawan mai da tsakar daji gari.
Ginshiƙan tafiyar ka ta Unity, sanata, ka ba tamkar su. Amma da akwai matsalolika an na ga ya cancanta ka san da su. Kaga gwamna muke fata ka yi matsalolin sai ka kau da su. Matsalolin har ma sun yawa a ni da ke Katsina na san da su. Sanata, tafiyar ka ta Unity ɗaya ce da yau ta kalkasu. Sanadin mutumin da kawa ison jama'ar ka ya dinga kula da su. Baba sai ya raba su gida biyu, wasu baya dama furar da su. Duk waɗanda yake so su ya ja ko ba sa yin kai ne da su. Waɗanda So ko mabiyanka ne ya gwada masu baya yi da su. Har jagororin tafiyar sun fahimci da diyare na su, kuma sun ki faɗa ma ba su so ya kasa tamna gyaɗa shi da ta gasu. Kuma shi bai da wata matsala a ko da al'umma ta kataka su, kuma in al'umma ta rabu dukkan wani kwanciki zai fasu. Baba mi ya kawo gawayi a cikin madara banda na kasu? Gyara kayanka har abada baba bai zamtowa ba nusu. Gaskiya ɗaya ce ita zan faɗa ko da maji na ta zai rasu. Mai kafiya ne lakani na ku bani fatsa in zaka su. In yi su a gidanmu na Unity, wata ran can zan kafa mumbari.
A faɗa a cika sai ɗan ƙwarai, sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawan mai mai da tsakar daji gari.
Baba zai rusa maka tafiya kuma ya ce tashi ta takaci. Da ya ji babatun makiyin can da shi ake cewa ku ji ɗan mace. Ɗan caca da kyarar ɗan giya a kaga kwance da kura tsugunna ce. Har gwara giyar ita za a sha, ita cacar kan a ci gaibu ce. Makiyin da ya ce bai yi da kai gumi ya fi masoyin karkace. Na faɗa kuma na ƙara faɗa, gyara kayanka aljindu ce. Mu ce baka daina daka da shi, amma ka kula gun baka ce. Domin ita tsabar zai zubar, dusar ita ce zai killace. Baba in ka bari aka ta hakan kamun gahiyoyin baidice. Kaga an kikilu an ɗauki bawu a gida za a yi cece kuce. An bar dahira an ɗau jabu, kaga dole magauta za su ce. A gidan ku ana cece kuce, a gidan wasu kauya za ku ce. Sanata a gida gyara yake kafin a iso jama'ar gari.
A faɗa a cika sai ɗan ƙwarai, sanatan Yobe ta arewaci. Taskar Allah Ahmed Lawan mai mai da tsakar daji gari.
Ikon Allah sai dai a sanya ido don ba a canza shi. Raba naka jikan mai shari'a barasta Musa ne da shi. Sannan marigayi Muhammadu Dikos shi ma yau babu shi. Sannan Usman manzo da shi, rimu-rimu da aka gini da shi. Sana marigayi Alhaji Arewa Modu Kola ne da shi. Sana Concept Ibrahima gajera muna kewa da shi. Sai ina saka marigayi Tukur, rahamar ka ilahu kasa da shi. Ya Allah, duk laifuffukan da suka yi ma yafe masu shi. Rahman Rahim sunanka ne kuma kai ɗaya aka kira da shi. Allahu ina da godiya da kai yadda na sha roman kashi. Musa Kiliya ya zubo mani, kaga dole nake mashi tambari.